A kace kai shege ne, idan muka saki kowa babarka za mu kama? Eh, babarka za mu kama. Kace kai shege ne, wallahi mun gaya muku ɗan Daudu ne ba zai iya ba. Mu da mun faɗa mun ce ba zai iya ba, ɗan Daudu ne ba zai iya ba. Malam, sai gashi ka zo ka dafa Alƙur'ani, wannan mu babu ruwanmu. Eh, Ƙur'ani kai da kai da waɗanda kuka zo kuka dafa Ƙur'anin, wallahi ku al'amarin ya shafa, mu babu ruwanmu. Sai gashi da failar Shehu Ibrahim, wallahi ba abun wasa ba ne, failar Shehu ta kunno ma wuta. Sai gashi an zo an ganka ka da waɗanda suke maganar cewar mahaifan manzon Allah suna gurin da bai dace ba. Wa iyazu billahi, waɗanda suke cewa da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da su abu ɗaya ne, da su da annabi, annabi kaza ne, ai su ma kawai su ne. Wa iyazu billahi, sai gashi wai an ganka wai tare da kai da su. Su wai za wai su taya ka wai wannan wai abin da duk bai kai ya ka ba, kai kake faɗa abin ka za a yi zama da kai. Shi yasa muke gaya muku wannan ne fa mutumin ko Allah yana da matsala a ƙwaƙwalwar shi, tuntuni ya riga ya samu matsala. Ya yi dafa Ƙur'ani, ya dafa Ƙur'ani, ya ce shi baya tare da kowa. To yanzu ka fito ka yi wa al'ummar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam jawabi akan wancan abin da kai tare da su mabiyanka, akan abin da kai, sai gashi yanzu an ganka tare da wasu. Me za ka ce akan wannan abin? Me za ka ce? Baƙi mai tsinan baki, ba za ka iya ba. Yasa muke gaya muku mu fa harkan masu bilitin wallahi ba ma nan. Matsoraci ne, mun gaya muku Usman Mai Dubun Tsiya ba zai iya ba. Ba zai iya ba. Baraman Gombe, Allah ya saka da alkhairi, ka gama komai. Ko kuma wannan mabiyan nasa in za ku fahimta ku.